Masu kallo, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce jaruma Maryam Booth, wadda a kwanan nan aka ga sun saki hoto na kafin aure ita da mawaƙin siyasan nan Tijjani Gandu. Kamar yadda kuke gani dai, wannan shine wankan da aka ga jarumar tana yi yayin da mutane suka dinga cewa za ta auri Tijjani Gandu ne. Sai dai Tijjani Gandu ya bayyana cewa da aka tambaye shi a cikin awa 24 za a iya sanin menene tsakaninsa da jaruma Maryam Booth. Sai dai gashi bayan awa 24 ta cika, mutane suka tabbatar da cewa waƙa ce za a ɗauka, ba aure za su yi a tsakaninsu ba. Sai dai sun ɗauki hankulan mutane a shafukan sada zumunta, yayin da mutane kowa ya dinga faɗan albarkacin bakinsa akan wannan bidiyo da hotuna da suka saki a shafukan sada zumunta. Maryam Booth dai jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, shi kuma Tijjani Gandu mawaƙi ne na siyasa, kuma mawaƙin ma na siyasa na ƙungiyar Kwankwasiyya. Me ra'ayinku akan wannan batu?
Masu kallo, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce amaryar da ake ta yayi yanzu haka a shafukan sada zumunta, wato Amarya Ihsan, 'yar gidan jarumin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood Hafsat Idris. Amarya Ihsan tana ta baza capacity a shafukan sada zumunta. Kamar yadda kuke gani, wannan ɗaya ne daga cikin bidiyoyin da take ta saki a duniya a shafukan sada zumunta. Amaryar dai tana ta baza capacity yayin da mutane suke ta bayyana ra'ayinsu akan shigar da ta yi kafin ma a ɗaura aure. Shin me za ku ce akan wannan amarya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.